الرحيم. سورة أنزلناها وفرضناها وأنزلنا فيها آيات بينات، وأنزلنا فيها آيات بينات لعلكم تذكرون. الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة، ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر، وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين. الزاني لا ينكح إلا زانية أو مشركة، والزانية لا ينكحها إلا زان أو مشرك، وحرم ذلك على المؤمنين. والذين يرمون المحصنات ثم لم يأتوا بأربعة شهداء فاجلدوهم 80 جلدة ولا تقبلوا لهم شهادة أبدا، وأولئك هم الفاسقون. إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم.
جزاك الله خير. بسم الله. جزاك الله خير. بسم الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a wannan masallaci mai albarka a Islamic Center. Sannan muna amfani da wannan dama a madadin Board of Trustee na wannan masallaci da limamai da malamai da dukkan mahalarta. Muna ma His Excellency sannu da zuwa, kuma wannan ziyara mun ji daɗi sosai, Allah ya saka da alkhairi. Wannan shi ne yake nuna mana jagoranci wanda yake kyakkyawa. Dama ya kamata a ce jagora yana duba hatta harkokin addini da ake gudanar da su. Mun ji daɗi sosai, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya jagora, Allah ya yi wa rayuwa albarka, kuma Allah madaukakin sarki ya saka da alkhairi. Insha Allah malam zai ci gaba da karatu. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا، وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم، كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. اللهم لك الحمد حمدا يليق بجلالك وعظيم سلطانك، لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. لك الحمد ربنا ملء السماوات وملء الأرض وملء ما شئت من شيء بعد. أهل الثناء والمجد، أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. وأصلي وأسلم على خير البرية وأزكى البشرية نبينا محمد صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أولي العقول السنية والنفوس الزكية ومن تبعهم إلى يوم الدين بأعمال طيبة رضية. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda ya raya mu zuwa wannan yammaci mai albarka, a yammacin Juma'a, 4 ga watan Ramadana, hijiran manzan rahama sallallahu alaihi wasallam daga garin Maka zuwa Madina na da shekara 1442, wanda ya daidai da 16 ga watan Afrilu shekara ta 2021. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara haɗa mu a wannan cibiya mai albarka, Agga Islamic Center, a wannan wata, a wannan lokaci mai albarka, tare da 'yan uwa da iyayenmu masu albarka. Kamar yadda mai gabatarwa Imam ya gabatar, majalisi ya ƙara albarka, dama kuma yana da albarka. To kullum idan aka samu jagorori na albarka na alkhairi suna halartar majalisai na ilimi, wannan abin ayaba ne kuma abin a ƙarfafe su ne. Yana da kyau jagorori su fahimci cewa wani aikin alkhairi da za su yi ƙarami zai iya faɗi da albarkan da ba a tunani. Duk lokacin da talaka ko wanda ake jagoranta ya ga ga mai jagoranci, ga mai mulki ya halarci majalisin karatu, sai ga to shi me yake yi? In dai wane da mulkinsa da hidindimunsa zai bari ya zo ya ji ayar Allah, ya ji hadisan manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, to ina ga wanda ba shi ba, misali wanda yake ƙasa da haka. Saboda haka wannan abun ayaba ne. Mai girma gwamna, muna maka fatan alkhairi, muna addu'a Allah subhanahu wataala ya karfafe ka, ya ruko da hannayenka zuwa abin da Allah yake so ya yarda da shi. Allah ya kare mana kai daga duk wata fitina da daga duk wani sharri. Allah ya fuskantar da zuciyarka da rayuwarka gaba ɗaya zuwa ga abin da yake alkhairi ga al'umma gaba ɗaya. Jama'a, idan ba a manta ba, a majalisin da ya gabata ba mu gushe ba muna tattauna akan farkon suratu al-Fati, farkon suratun Nur, wacce Allah subhanahu wata'ala ya buɗe ta da faɗinsa: suratun anzalnaha wa faradnaha wa anzalna fiha ayatin bayyinatin la'allakum tadhakkarun. Mun tsaya a kan aya ta biyu, az-zaniyatu waz-zani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Na'am, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين.
Allah saka da kai. Ina jin sahur ɗinka bai yi ƙarfi ba ko na ji kana. Allah ya saka da alkhairi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce azzaniyatu wazzani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين. Mun fassara wannan ayar, sai dai ba mu gushe ba muna tattaunawa akan fa'idojin da wannan ayar take ɗauke da shi da manya-manyan saƙonni. Domin mu samu kyakkyawar matashiya, za mu ƙara fassara ta fassara ta kai tsaye, sai mu ci gaba da fitar da fa'idojin da suke da alaƙa da wannan sura, wannan ayar. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce duk sanda aka kama mazinaci da laifin zina ko mazinaciya, aka gabata, sai dai an gabatar da mazinaciya akan mazinaci saboda dalilai da muka ambata. Daga ciki akwai duk lokacin da kaga an yi wannan mummunan aiki, to mace ce ta ba da dama ko kuma ta buɗe kafar faruwar abin, ko kuma ta miƙa wuya ko ta amince, ko kuma saboda aibin da yake taɓa ko mutuncin Aibin da zai samu wanda ya yi zina ya fi yawa idan ya kasance akan mace fiye da ya kasance akan namiji. Ba ana nufin namiji ya yi ba komai ba ne, amma al'adance a garuruwa ko ina ka je, in dai akwai mutunci a garin, to idan aka ce ga wata ta yi aikin ashe na zina, ya fi zama abun kunya fiye da ya kasance namiji. To wannan yana daga cikin dalilan da ya sa Allah subhanahu wataala ya gabatar da sunan ko ya gabatar da ambatar mace wacce ta yi zina ko wacce aka kama da zina kafin a ambaci namiji wanda ya wannan aiki. Allah ya kare. Allah ya ce idan aka kama su ko kuma suka yi i'tirafi, ma'ana suka ikirari da bakinsu cewa sun yi, suna neman a tsarkake su, to fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda, kowanne a cikin su ay masa bulala 100. Wala ta'khudhukum bihima ra'fatun fi dinillah, kada tausayi na ɗan adamtaka wanda zai zo a cikin zuciyarku ya rufe muku zuciya, ku kasa tsayar da haddin Allah, ku kasa bin umarnin Allah a kansu. Wal yashhad azabahuma ta'ifatun minal mu'minin. Allah subhanahu wataala ya ce idan an tashi yanke wannan hukunci, to a gayyato ko kuma a yanke hukuncin a bainar jama'a inda kowa yake gani, domin mutane su ɗauki izina, su ɗauki darasi, ya kasance kuma akwai faɗakarwa ga sauran al'umma cewa kowa ya shiga taitayinsa, ya yi ƙoƙari ya kare mutuncinsa, kada gobe ko jibi a kama shi da irin wannan laifin a zo da shi a bainar jama'a a yanke masa hukunci. Wannan shine ita ce fassara ta kai tsaye. Daga cikin abubuwan da ya kamata mu ambata a nan shine a ra'fa da rahma da Allah subhanahu wata'ala ya ambata, ra'fa da Allah ya ambata a wannan ayar cewa wala ta'khudhukum bihima ra'fatun fi dinillah. Mecece menene bambanci tsakanin ra'fa da rahma? Idan aka ce ra'fa, wani nau'i ne na tausayi da yake zuwa cikin lungunan zuciya, tausayin da zai sa in dai kana da hali ka tashi ka kare ma wanda kake tausayi, kake tausaya masa wani abin da zai zama masa matsala a rayuwa. Ma'ana duk inda ka ji an ce ra'fa, tausayi ne da zai tunkuɗa ka ka ba wanda kake tausaya ma kariya. Rahama kuma tausayi ne wanda zai tunkuɗa ka kai ma wanda kake ma tausayin, ka kyautata masa, kai masa wani abu wanda zai amfanar da shi. Ina fata mun gane. Saboda haka duk inda aka samu ra'afa, kariya ce wacce take bubbugowa daga tausayi na zuciya. Duk inda aka samu rahma kuma, tausayi ne wanda zai turo ka ka ga bari ka miƙa ma wani kaza, bari kai mai kaza. Misali, yanzu idan kana da ɗa ko kuma ga wani dai na ƙasa da kai wanda yake da ƙarancin shekaru, sai ka ga ga wani abu zai cutar da shi, sai ka ce, sai ka miƙa hannu misali, ka kare shi daga cutuwa da abin da zai cutar da shi. Yanzu wannan me yasa kai? Ba rahama yasa kai ba, ra'fa ce. Ra'fa, tausayin da kake da shi nashi a cikin zuciyarka, sai ka kare shi daga samun matsala, ka gwammace kai gara ka cutu akan shi ya cutu. To amma idan ka haƙura da wani abu ka miƙa mai, kana son ₦5,000 ɗinka, sai ɗanka ya zo ya ce ina buƙatar kuɗi kaza misali, kana so, to amma saboda tausayinsa da kake ji da tsananin buƙatar da kaga yake ciki, sai ka miƙa masa. To wannan ita ce rahama. Mun fahimta? In mun gane wannan, za mu fahimci dalili ko sirrin da ya sa Allah subhanahu wa ta'ala da ya tashi siffanta manzansa sai ya ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Bil mu'minina ra'ufun, ra'ufun min ar-ra'fa wa rahim min ar-rahma. Saboda haka manzon rahama sallallahu alaihi wasallama mai wani nau'i ne na tausayi na musamman wanda al'umma ba ta taɓa ganin irin wannan tausayin ba, tausayin da ke sa annabi ya kare ma al'umma duk wani abin da zai cutar da ita. Sannan kuma mai tausayi ne na jin kai na rahama, tausayin da zai sa ya nuna ma al'umma hanyoyin dacewa da hanyoyin more ma rayuwa wacce za ta kai su zuwa ga samun yardar Allah. Ina fata mun gane.
Daga cikin matsaloli masu muhimmanci da ya kamata mu ambata a nan shine idan aka kama wanda aka kama da wannan mummunan laifi, Allah subhanahu wataala ya ce fajliduhum, ku yi masa bulala. Mun ambaci cewa ba wani ne a cikin mutane kawai zai yanke hukuncin ya ce zan mawana kaza ba. Amma dalilin da ya sa Allah ya kawo shi a matsayin jam'i ko plural misali cewa ku yi, saboda idan al'umma gaba ɗayanta a cikinta ya kasance ana yanke hukunci wanda Allah ya ce a yi, to gaba ɗaya al'umman nan za ta samu natsuwa, za ta samu kwanciyar hankali. Idan kuma a cikin al'umma ya kasance wani zai yi laifi a ƙyale shi, to al'umman nan albarka za ta dinga zagwanyewa, tana narkewa daga cikinta har ta samu kanta akan fushin Allah. Abu na gaba, idan an tashi za a yanke wannan hukuncin bayan jagora ko alƙali ya ba da umarnin a yanke hukunci, a ma wanda ya wannan laifin hukuncin da ya cancance shi, to akwai sharuɗa na wajen aiwatar da wannan bulalar da za a yi wanda malamai suka ambata, wanda yana da kyau mu ambata tunda muna magana ne akan ayar da take da alaƙa da wannan hukunci. Daga ciki cewa idan an tashi za a yi dukan, a yi duka ne ba don a muzanta shi wanda yake dukan ya riƙa yi akan yana jin haushin shi ba. Saboda wanda ya wannan laifin bawan Allah ne, Allah yana son shi. Da ya zo ya ce ya yi a yanke masa hukunci, alama ce ta imani. Saboda haka ba muzantawa da aibantawa ba ne. Kai da za ka yanke masa hukunci baya ka buƙatar yin firici da munanan kalmomi. Yana daga cikin kurakuran da ake yi duk sanda aka kama mai laifi, musamman wanda ya nuna nadama akan laifinsa, musamman kuma laifin da ƙila ba wai ya shafi mutane ba ne, ƙila ya shafi tsakanin shi da Allah ne. To idan mutum ya nuna ya tuba ya yi nadama akan abin da ya yi, to ba ka babu aibata shi, saboda babu mamaki gobe Allah ya jarrabi mai aibata shi da irin wannan halin ya shi ma ya faɗa cikin wannan yanayi. Saboda haka ka nuna, ka ƙarfafe shi, ka nuna masa hanyoyin tuba, ka ƙarfafi gwiwansa cewa ya maida al'amarin shi ga Allah, Allah mai gafara ne, amma kuma a yi masa hukunci. Abu na farko kenan. Abu na biyu, idan an tashi za a yanke wannan hukuncin ba karya jiki da fasa fata ake yi ba. Shi yasa da yawa daga cikin malamai suka ce bai kamata shi aljallad, ma'ana mai dukan, ya ɗaga hannunsa fiye da kafaɗan shi ba. Zai yi haka ne daidai kafaɗarsa ya duka. Abu na gaba, in za a yi dukan ba da katako za a yi ba. Ba da katako za a yi. Za a yi ne da abin da aka saba duka da shi a al'adance, wanda ba mai tsananin kaushi da kauri ba, sannan kuma wanda ba mai laushi da yawa ba. Ina fata mun gane. Daga cikin abubuwa masu muhimmanci a wannan gabar shine idan an tashi za a yanke hukuncin, a nemi mutumin kirki ne ya yi hukuncin. Kada wanda shi ma yana da matsala a cikin mutane a ce shi ne yake yanke hukunci. Saboda mutane za su riƙa ganin, a ya zai riƙa mana haka bayan jiya da shekaran jiya fa mun gan shi yana kaza shi ma. Mun fahimta. So dole ne ya kasance shi ma wani mutumin arziki, mutumin kirki ya zama shi ne zai yi hukunci. Wata rana Sayyidina Uthman radiyallahu an an kawo masa ƙaran ɗaya daga cikin bayin Allah a wannan lokacin ya sha giya. Da aka kawo masa ƙaransa cewa ya sha giya, sai Sayyidina Umar, sai Sayyidina Uthman radiyallahu an, Walid, Al-Walid bin Uqba in ban manta ba, shine aka kama shi da wannan laifin. Sai Sayyidina Uthman ya ce a kawo shaidun da suke tabbatar da wanda za su tabbatar da cewa yayi wannan laifin. Sai Humran ɗan gidan Uthman kenan da wani daga cikin tabi'ai sai yayi shaida, suka yi shaida akan cewa eh lallai, ɗaya yayi shaida cewa na gan shi yana shan giya, ɗayan kuma ya ce ban gan shi yana shan giya ba amma na ga yana amanta. Sai Uthman radiyallahu anhu ya ce laulam yashrab lama taqayya, da bai sha ba ai da bai amai ba. Sai Aliyu radiyallahu anhu yana zaune a majalisin, sai Uthman sai ya ce ma Aliyu, qum fa aqim alaihi al-hadd. Shine area of concentration na magana. Sai Uthman ya ce ma Aliyu, tashi kai masa haddi. Kaga Uthman ya zaɓi mutum mai daraja a cikin mutane ya ce yayi haddi. To shi kuma Aliyu radiyallahu anhu sai ya kalli ɗansa Al-Hasan sai ya ce qum fa aqim alaihi al-hadd. Tashi kai masa haddi. Me dalilin da yasa Aliyu wallahu alam ya ce ɗansa Hassan yayi? Saboda a cikin wannan abun wallahu alam akwai motsa zuciyar wanda ya laifin, ga wani ɗan saurayi ne ma zai masa haddi. Saboda ana so zuciyar mai laifin ta samu saƙon cewa bata kyauta ba. To sai Hassan shi kuma sai ya ce da mahaifinsa Ali bin Abi Talib, sai ya ce walli harraha man tawalla qarraha. Ya ce baba, aika ba da wannan responsibility mai zafi ga wanda ya fito da abu mai sanyi, ma'ana wanda ya yi shaida cikin sanyi, to a bashi damar ya ɗauki wannan ya yanke wannan hukuncin ya yi haddi kenan. Sai Ali bin Abi Talib ya sa Abdullahi bin Ja'far ya yi haddin, ana yin bulalan yana kirgawa Sayyidina Ali kenan. Wannan yake nuna yadda Sayyidina Ali radiyallahu anhu shi kuma ya ansa kiran Khalifa Uthman bin Affan. Kaga wannan yana mayar da maganan da suke wa masu magana waɗanda suke cewa babu jituwa da shiri tsakanin Aliyu da Uthman. Gashi Uthman ya bashi umarni kuma ya bi, kuma da ya bin shi yake ƙirga adadin har da aka kai 40. Sai Aliyu sai ya ce hasbuka, ya isa haka. Jalada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama 40, wa jalada Abubakar radiyallahu 40, wa jalada Umar 80. Sai ce ya isa, tsaya haka. Manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya yi bulala ga wanda ya sha giya bulala 40, sau da haka ka tsaya 40. Abubakar shi ma 40 yayi, amma Umar radiyallahu anhu ya yi 80 saboda ya ga mutane sun ɗauki abun sakwa-sakwa, sun raina bulala 40 ɗin, sai ya ce to a ƙara musu ta kai 80. A shahid a taƙaice shine mu gane in an tashi yin hukuncin to a zaɓi mutumin kirki. Wannan darasi ne a rayuwa. Misali a gwamnatance, a hukumance, za a naɗa kwamiti na bin diddigi da bincike akan wani abu. Kaga bai kamata a sa wanda yake da datti ba, sai a nemi mai tsarki ko kuma wanda aka san yana da amana, sai a bashi wannan binciken. Saboda abubuwa guda biyu aƙalla. Abu na farko, mutane da sun ga cewa wane ne yake jagorancin kwamitin, alhamdulillah za su samu natsuwa. Amma idan suna da ta cewa a kan shi, to za su ce to dama arina yaushe zai yi gaskiya. Sannan na biyu, kasancewar mutumin arziki ne, shi kuma zai yi riko da aikin bisa amana, ba zai bari a yi abin da bai kamata ba. ‘Yan uwa, bayan haka wannan ayar ta tabbatar da cewa a ƙarshen ta wal yashhad azabahuma ta'ifatun minal mu'minin. Idan an tashi za a yanke wannan hukuncin, a yi shi a bainar jama'a. Daga cikin hikimomin yanke hukuncin wanda ya laifi a bainar jama'a shine psychologically ko a ɗabi'ance mutum yakan nuna bai damu ba idan ka mai abu shi da kai ba mai kallon ku ba. Amma in a bainar jama'a ka yi abin da zai iya haƙuri in kai da shi ne, yanzu in da mutane ba zai yi haƙuri ba. To wannan abin ne Allah yake so ya isa cikin zukatan masu laifin. A yi musu a bainar jama'a, wanda yake ganin shi wani ne yana zuwa ya abin da bai kamata ba, to gashi ana masa bulala, kaga an karya lagon girman kanshi ko kuma nuna shi wani ne. Sannan akwai nuna ƙarfin shari'a da za ta markaɗa kowaye idan ya yi abin da bai kamata ba. Mun fahimta? Sannan kuma bi tabi'atil hal automatically akwai isar da saƙo ga sauran mutane kamar yadda muka ambata. Na'am, Allah subhanahu wataala ya ce.
الزاني لا ينكح إلا زانية أو مشركة والزانية لا ينكحها إلا زان أو مشرك وحرم ذلك على المؤمنين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Azzani la yankihu illa zaniyatan, mazinaci wanda ya narke a cikin ruwan zina, zina ta zama ɗabi'arsa, la yankihu illa zaniyatan, baya jin daɗin mu'amala sai da wacce ‘yar uwarshi ce mazinaciya. Fassara ta ɗaya kenan. Fassara ta biyu, mazinaci baya samun sakewa in ba ya ga yana tare da waɗanda su ma harkarsu ba kenan. Birds of abin nan the same feathers, ko yanda ake cewa inna tuyura ala ashkaliha taqa'u. Ma'ana duk inda tsuntsu yake in ya tashi, in ka bar shi kar kai tunanin wai ina zai je, ko in kana neman ƴan uwan wannan tsuntsun ka bari ka ga inda zai dara za ka gane ƴan uwansa. Ko kuma fassaran ta kasance azzani la yankihu illa zaniyatan, mazinaci wanda bai tuba ba to bai kamata al'umma ta bashi dama ya auri wata mai mutumiyar arziki ba sai ‘yar uwarsa. Azzani la yankihu illa zaniyatan aw mushrikatan, ko kuma mushrika. Me ake nufi da mushrika a nan? Ita ce matar da bata yi imani ba, wanda ita a wajenta ai zina ba laifi ba ne, ko kuma ma zina halal ne. Ko kuma mutumin da a zahiri musulmi ne amma yana ganin halaccin zina, kaga ya zama ba musulmi ba. Wazaniyatu la yankihuha illa zanin aw mushrik. Hakanan kuma mazinaciya wacce bata tuba ba, ba wanda zai yadda ya aure ta sai wanda shi ma irinta ne. Ko kuma mazinaciya wacce bata tuba ba, ko kuma mazinaciya ita ma ta fi samun natsuwa da kwanciyar hankali da miƙa wuya ga ɗan uwanta ko kuma wanda abokin harkanta ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa hurrima dhalika 'alal mu'minin. Ƙulla alaƙa tsakanin mai imani mutumin arziki da wanda yake wacce take shahararriyar mazinaciya da ƙoƙarin haɗa aure tsakani, wannan haramun ne kuma fito na fito ne da Allah, kuma kawo ɓanna ne a cikin al'umma. A taƙaice kenan. Idan muka kalli ayar azzaniyatu wazzani fajlidu da wannan ayar, ‘yan uwa za mu gane yadda Allah subhanahu wata'ala ya ɗauki al'amarin zina da muhimmanci fiye da yadda muke tunani. Me yasa ba za a bata muhimmanci ba bayan tana lalata tsakani a cikin al'umma? Me yasa lamarin zina ba zai zama abin nan topic mai muhimmanci ba bayan yana jirkita, yana ɗauko ɗa daga wannan gidan ya kai shi wancan gidan? Abin nan al-ikhtilaf fil ansab kenan. Kamar yadda muka sani kuma ita shari'a ta zo ne domin ta kare wasu manya-manyan manufofi guda biyar. Shari'ar musulunci, addini ya zo domin ya kare mana addinin. Shi yasa sai aka samar da abin da malamai suke ce masa al-mu'ayyidatul qawani, al-mu'ayyidat al-qanuniyya. Al-mu'ayyidat al-qanuniyya. Al-mu'ayyidat al-qanuniyya shine duk wani abin da zai taimaki wani hukunci da instruction da aka bayar ko wani umarni wanda zai jawo mutane ya dawo da su kan hanya su riƙa yin abin da ya kamata. Misali, yanzu an sa ga hanya zuwa da dawowa, dama wanda yake fitowa daga nan yana, wanda yake dawowa daga can ya biyo hagu. Ba kowa ya sani ba? To amma meye dalilin da yasa Road safety za su tsaya a hanya in sun ga wani yayi ba daidai ba su ci shi tara ko kuma su yanke masa hukunci? Wannan shine almu'ayyidatul qanuniyya. A samar da wani abin da zai tirsasa mutane su yi abin da ya kamata. Saboda idan ka bar mutum da hankalinsa, wata rana ya san abin da ya kamata ba zai yi ba. So dole sai da abin nan jan hankali da kuma faɗakar da mai laifi da kuma tsawatarwa.
To kamar yadda ɗan road safety ko kuma mai kula da shari'a ta hanya da dokar hanya zai tsaya ya ce wannan bai daidai ba, wancan bai daidai ba, to haka a babun kulawa da addini da shari'a take yi, sai aka ce to kowa ya imani. Wanda bai imani ba ga hukuncinsa, ga hukuncinsa, ga hukuncinsa. Wanda kuma yake kawo ma addinin mutane barazana, shi ma ga hukuncinsa. Wanda kuma ba musulmi ba ne amma ya nemi zaman lafiya, to a zauna da shi lafiya, a nuna masa mutunci, a nuna masa alkhairi, har wannan ya taimake shi ya shigo cikin musulunci. Bil munasaba, yana daga cikin kurakuran da mu musulmai muke yi so da yawa, abokanan zaman ba ma nuna musu kyawawan hali da ɗabi'un da zai sa su gamsu cewa mun sha bamban da su, har su gane wannan saboda addini ne ya sa muke su imani. Ko kuma wani lokaci narkewarmu tana yawa da har ma mu manta cewa akwai wani wajibin da yake kanmu nasu wanda yake da alaƙa da sanar da su addini, sanar da su shari'ar musulunci. Daga cikin abin da shari'a ta zo ta kare ma mutane shine kare ma mutane dukiyarsu. Shi ma wannan an samar masa da almu'ayyidatul qanuniyya. Yanzu idan mutum ya zo ya saci dukiyar da ba tashi ba, sai shari'a ta ce a yanke hannunsa. Kaga tsoron yanke hannun zai sa ya bari. To shari'a da ta samar da manufar, sai kuma ta samar da abin da zai sa mutane su ba manufar. Abu na uku da shari'a ta zo ta kare ma al'umma shine a kare ma mutane mutuncinsu. To mutunci yana da alaƙa da abin da ya shafi a kare progeny, kare tsatso. Wane ɗan wane ne, to a tabbatar ɗan gidan wane ne, kada wata mata ta shigo da ɗan da ba ɗan gidan ba. In ta yi haka ta zalunci mai gida. Idan kuma mai gidan shi kuma ya je kai ɗan shi wani waje ba tare da ƙarƙashin inuwa ta aure ba, shi ma ya zalunci wannan ɗan kuma ya zalunci sauran mutane. Daga cikin abin da shari'a ta zo ta kare ma mutane shine ta kare ma mutane abin nan nasaba da dangantaka. Ya kasance kowa zai fito daga tsatso mai kyau bisa koyarwa ta shari'a. An ce kowa ya aure, an ce kaza, an ce kaza, to a bi wannan hanyar domin a samu tsaftace tsatso da duk abin da yake da alaƙa da shi. Haka nan abin da ya shafi mutunci da muka ambata, shari'a bata ba da damar kawai ka tashi ka ci mutuncin wane ba. Idan ka ci mutuncin wane, na farko ka ci kana da laifi a wajen Allah subhanahu wataala. Na biyu kuma shari'a ta ba da damar a yi ma mutum haddi ko a yanke masa hukunci. Shi yasa yake da kyau mutane 'yan uwa, musamman a wannan zamanin da muke mu'amala da social media, mutane su riƙa ƙoƙarin kare kansu daga taɓa mutuncin mutane. Ba daidai ba ne. Kai za ka ga cewa ka yi magana a kan wane an wuce, ba a wuce ba. Watan wata rana sai Allah ya tsayar da kai cewa ran kaza ga watan kaza ka ce kaza a kan wane. Me hujja, me dalili? Allah zai tambaye ka. Mu kalli Aisha radiyallahu anha. Ta kalli matar manzon Allah sallallahu, ta kalli manzon rahama sallallahu, ta ce ya Rasulullahi hasbuka min Safiya innaha qasira. Irin kamar ka ce ya Rasulullahi ana maganan mata, ai kamar mu za a yi magana, Safiya gajera ce, yar uwarta kenan. To shin ba gajerar ba ce? Gajeriya ce, gajeriya ce. Ƙarya ta yi ba ta yi ƙarya ba, gaskiya ce ta faɗa, gaskiya ta faɗa. Amma manzon rahama sallallahu ya ce laqad qulti kalimatan law muzijat bima'il bahri ko bi miyahil bahri lamazajatu. Kin faɗi wata kalmar da da an wurga ta, da za a wurga ta a cikin ocean ko teku, to da za ta canza masa kala saboda munin magana. Abinda ta faɗa fa gaskiya ne, amma da yake an faɗa ne da manufar a nuna ɗan fifiko da kuma ɗan downgrading ɗin wancan, kau ɗan yaya ne. Amma kuma ba laifi ba ne asali ɗin kishiya ta ɗan murza wata ɗan magana a kan kishiyarta. To da me za ta ɗan yi alfaharin kaɗan? Misali, da me za ta ɗan yi, ai irin a ce sai mu dogaye misali, ai sai mu masu ɗan dogon hanci. In ta yi haka kin kaga ai ba ta yi laifi ba a zahiri.
Amma in ta yi da manufar ta cima wancan mutunci, to matsala ta zo. To in haka ne akan abin da yake, in wannan ya kasance akan abin da yake daidai ko kuma gaskiya ne, to ina ga faɗan maganan da yake ba haka ba akan wani bai ji ba bai gani ba. Allah ya kare mu. Daga cikin illolin da zinace-zinace suke samarwa a cikin al'umma shine al-iqbal anil ijhab. Yana haifar da a wurgar da ƴaƴaye ko kuma samar da abortion a cikin mutane. Saboda duk cikin da aka san ba a same shi ta hanya mai kyau ba, sai a yi shawaran to bari a tsiyayar da shi. To ita wannan ran da aka halaka, mai laifinta? Bi ayyi dhanbin qutilat. Laifin mai ta yi aka halaka ta? Shi yasa zaka gane hikima ta shari'a. Yanzu mutum idan aka yi masa haihuwa, ya dinga ba mutane labari kenan, ya dinga sanarwa cewa an mun haihuwa, an yi kaza, a yi suna, ya yanka rago, ya yi kaza, ya yi kaza. To amma in na akasin haka ne fa, zai bari a sani? Sai dai a birna magana, bai so ta tashi. To kaga wannan yake nuna maka bambanci tsakanin martabar aure da kuma akasinsa. Hakanan daga cikin matsalolin zina shine yaɗa cututtuka miyagu a cikin al'umma. Kwanakin baya an fitar da wani report a ƙasar America, US kenan, USA, cewa mutanen da suka kamu da AIDS sun kai mutum miliyan 16 a US kawai. To, ta wace hanya ake samun wannan cutar? In kaga an same ta a cikin aure, to wani ne a cikin ma'auratan ya shigo da ita, amma ba wai kawai saboda rayuwar auren ba. To kaga duka wannan yake nuna mana abinda Allah subhanahu wata'ala ya shar'anta ya hukunta shine abinda yake maslaha, alkhairi gare mu. Saboda haka in mutum ya tashi zai ƙaurace ma abinda Allah bai so, kar ya ce saboda cututtuka, a'a, saboda Allah bai so. Girman Allah ne zai sa ka bari ba din tsoron wace cuta ba. Daga cikin matsalolin wannan mummunan aikin, yana samar da abdagha'in al-ijtima'iyya ko abdaghina al-ijtima'iyya, bacin rai da baƙin ciki a cikin mutane. Idan wane ya san cewa wane ya yi kaza da ‘yar uwarsa, ya kake ganin zai riƙa ji? Mun fahimta? Dole ya ji ran shi ba daɗi, dole ya riƙa jin yana jin haushinsa. Ha, idan ya kasance wani zai saki wata mata, sai wani ya aure ta, kawai ka riƙa jin ya kake ji in ka galle shi? Amma kuma halas yayi, yayi laifi? Ai ya kamata ma kai mai godiya. Me yasa za ka yi mai godiya? Saboda ya rufa maka asiri. Amma godiyar za ta yiwu? To amma hanyar halas ne, amma kuma muke jin ba daɗi. To ina ga abin da za a yi da ‘yar uwar wani misali a hanya mara kyau. Shi yasa dole ne mu ƙara yarda da hukuncin Allah, mu miƙa wuya with total submission to the Almighty Allah subhanahu wata'ala akan shari'arsa. Da a jahiliya period, idan wani ya yi zina da wata, misali a ce ɗan ƙabila A ya yi zina da wata mata a ƙabila B, to ‘yan ƙabila A sun dinga tara ‘yan ƙabila B, ‘yan matansu kenan, suna musu fyaɗe, suna musu abin da ba daidai ba. To shari'ar musulunci da ta zo sai ta ce a'a, wala taziru waziratun wizra ukhra, ai bai kamata a kama wani da laifin da wani yayi ba, shi dai wanda yayin a zo a hukunta shi. Kaga yayi daidai. Ko kuma idan ɗan ƙabila A ya kashe ɗan ƙabila B, to ‘yan ƙabila B sun dinga neman duk sanda suka ci karo da ɗan ƙabila A, ko shi ne ko dangin wancan ne ko ba dangin ba, kawai za su kashe shi. So yanzu dan girman Allah a bar wannan ya ci gaba da faruwa shine daidai, ko kuwa a ce wanda ya yi laifin a yi masa hukunci? Shi yasa duk lokacin da waɗanda suke so su taɓa mutuncin addini suka zo suna surutu, sai ka ce ba ku da bakin magana. Din so da yawa suna magana akan alhudud, sai su ce mu ba mu gane ma shari'ar musuluncin nan ba. Ya za a yi a ce duk mutum ya yi kaza a yi mai bulala kaza, duk mutum ya yi kaza a kashe shi, duk mutum ya yi kaza a yi mai kaza? To abu na farko sai ka ce musu, ka kai musu Rewinding na abin da ake yi a jahiliya period, ga halin da ake ciki. To yanzu kuma ga abin da aka yi muku replacing da shi, wanne ya fi alkhairi? Ɗaya kenan. Na biyu sai ka ce musu, ah, to wai mutanen nan bayin waye? Waye halicce su? Allah. To wanda ya halicce su ya ce ai musu kaza, to kai ina ruwanka? Ni ne nike da kuɗi na a aljihuna na ciro zan kashe. To ina ruwanka da ni ka ce me ya kamata in yi da shi? Nawa ne. Yanda ake cewa da kai da dawa duk mallakan wuya ne. Saboda haka Allah shine mahalicin bayi, shi ya ce duk wanda ya yi kaza a yi masa kaza. Abu na uku, Allah a waɗannan ayoyin bai ce wala ta'khudhukum bihima rahmatun ba, sai ya ce ra'fatun. Saboda iqamatul hudud minar rahma, tsaye da haddi ma rahama ne. Ashe idan aka bar mutanen da suka yi ba daidai ba a cikin mutane, ashe ba a taimaka musu ba. Me yasa ake me nake nufi da ba a taimake su ba? Yanzu misali wani yayi laifin da bai kamata ba, sai aka ƙyale shi. Ashe muna cewa ya je ya ci gaba da yi kenan. Amma idan aka zo aka titsiye shi aka ce ya daina, aka yanke masa hukunci, an taimake shi, gobe kiyama zai je salin alin ba laifin, ba haƙƙin wani akan shi. Mun fahimta? Saboda haka abin ya wuce yadda muke tunani. Abu na gaba sai ka sukan yi amfani irin orientalist nan da wanda suke so su kawo mu addini abin nan shubha, sai su ce, ah, ku wannan haddin naku a shari'a ba mu gane ba. Yanzu misali mutum ne ya yi sata, ya saci abin da bai fi naira 6,000 ba ko 7,000 ba, sai a ce a yanke masa hannu. Amma kuma in wani yanzu ya zo ya sare mai hannu, nawa zai biya? Zai biya dinari 500. Sai su ce to ya haka, kamar akwai contradiction, akwai tukka da warwara. Nan an ce a biya miliyan 50 misali, din ya sare ma wani hannu. Sannan wani ya saci naira 6,000 kuma a ce a sare mai hannu. Me yasa ba za a zama hukuncin ya zama ɗaya ba? Za a sare hannu an saci miliyan 50 ba misali. Shine ɗaya daga cikinsu yake faɗa a cikin waƙe, yake cewa yadun bi khamsi mi'inin asjadin wudiyat ma baluha quti'at fi rub'i dinari. Yace hannun da aka fanshe ta da dinari 500, to ya za a yi hankali ya karɓi cewa kuma a sare hannun saboda an saci naira 7,000 ko 8, rubu dinar? To sai wani mai hikima shi ma ya mai da martani ya ba da ansa, sai ya ce izzul amanati aghlaha wa arkhasuha dhullul khiyanati fafham hikmatal bari. Yace izzul amanati, can da aka ce a sare duk wanda ya sare hannun wani ya biya dinari 500, aka kambama abin. To ai saboda amana ce ya ci shi wanda ya sare hannun, sannan a nuna kimar hannun. Nan kuma da aka ce a sare hannun wanda ya saci rubu'u dinar, wani abin da bai fi 7,000 8 ba, shi kuma saboda ya ci amana ne. Cin amana babu bambanci tsakanin babbar amana da ƙaramar amana. Wanda ya cuce ka a naira 5,000 zai cuce ka a naira miliyan 500. Mun fahimta? Saboda me? Dalilin da zai sa ba zai cuce ka akan 5,000 ba shine dalilin da zai sa ba zai cuce ka a miliyan 500 ba. Saboda ya san 5,000 ɗin ba tashi ba ce. So me yasa zai taɓa abin da ba nashi ba? Kamar yadda miliyan 500 ɗin ba tashi ba ce. Ya san cewa in ya ci wani kwabo da ba nashi ba Allah zai tambaye shi. Saboda haka da 5,000 da miliyan 500 duk ɗaya ne a babin taɓa haƙƙin wani. Mun fahimta? Shi yasa malamai suke cewa khanat fahanat, hannun ya ci amana, saboda haka sai zama bai da kima. Dama hannun ba na mutumin da ya satan ba ne, hannun na Allah ne. To da yayi abin da ba daidai ba sai Allah ya ce hannun bai da amfani, a sare shi. Can kuma da wani ya sare ma mutum hannu haka nan bai ji ba bai gani ba, to hannun dama na Allah ne, sai aka martaba hannun aka kimanta ta dinka san darajar hannu. Haka nan daga cikin matsaloli masu muhimmanci in aka zo ana magana akan haddi, wasu suke tada ƙura da su da matsalolin da issues sun, sai su ce wannan ayar Ta cewa a yi ma wanda ya zina bulala tana tabbatar da cewa wanda ya aure, ya taɓa aure, in ya yi zina bai da laifi, sai dai bulala, babu kisa, babu jifa. Sai su ce babu jifa. Me ya hujja? Sai su ce ai gashi Allah ya ce wanda ya zina ko wacce ta yi zina ai mata bulala, bai ce a jefe ta ba. To inda suka samu matsala shine bambance tsakanin Qur'ani da sunna a wajen hujja. Mu fahimci wannan, 'yan uwa, sosai. Ƙur'ani da sunna suna da bambanci ne ta ɓangaren martaba in aka kalli waye yake magana. Ƙur'ani Allah subhanahu wata'ala ne yake magana, saboda haka yana da fifiko akan hadisi ta ɓangaren lafazin. Hadisi kuma maganganu ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bisa umarnin Allah. Saboda haka ba zai zama a martaba ɗaya ko kusa ko alama da ƙur'ani ba. Amma min haithul hujjiyya, ta ɓangaren kafa hujja, duk ɗaya ne, babu bambanci tsakanin ƙur'ani da hadisi. Saboda haka yanzu ba zan zo a ce maka kaza ba daidai ba ne sai ka ce allambaran kai a baka aya ba. Haka wasu ke cewa, ina ayar da ta ce? To in an samu hadisi an samu aya, da aya da hadisi duk ɗaya ne a wajen kafa hujja, babu bambanci fa ko na sisin kwabo. Saboda me? Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Allah subhanahu wataala ya ce mun saukar maka da zikiri, alqur'ani kenan, litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim, domin kai ma mutane fashin baki, kai musu explanation, kai musu sharhin abin da Allah ya saukar musu da shi. Ashe hadisin ma umarni ne na Allah subhanahu wataala. Saboda haka me bambanci? In dai hadisi ya inganta, Allah gafarta malam, riƙe shi hannu bibbiyu kai aiki da shi. To sai su ce ai a Qur'ani Allah ya magana akan bulala ne. So wanda yake da aure yayi zina ko wanda ya taba aure, mu dan yi wani gyara a nan. So da yawa mutane sai su ɗauka sai wanda yake da aure yanzu, wanda ya taɓa aure kawai ake nufi. To sai su ce ai a cikin Ƙur'ani ba a ce a yi masa bulala ba, bulala kawai aka ce, ba a ce a yi jifa ba. Sai mu ce to ai rayuwar manzan Allah sallallahu tana cike da darussa da saƙonni. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni a jefe ba mutum ɗaya ba, ba mutum biyu ba. Wata rana manzan Allah sallallahu yana zaune, sai ɗaya daga cikin wani balaraban ƙauye ya zo ya ce, ya Rasulullahi, zanaitu fatahirni, ya Rasulullahi, na yi zina, ka tsarkake ni. Wannan, ‘yan uwa, yana nuna imanin sahabbai. Ba sa jin kunyar faɗa ma manzan Allah sallama abin da suka yi domin a tsarkake su. Saboda me? Saboda sun san a duniyan nan duk abin da suka yi, idan suka tuba ga Allah, Allah ya karɓi tubansu, ba su da matsala. Mun fahimta? Shi yasa jinkirta tuba, ‘yan uwa, bai da kyau. Allah yana cewa qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Ya ku bayina, inji Allah, bayina yana matso da mu kusa da shi, waɗanda suka yi abin da ba daidai ba. La taqnatu min rahmatillah, kar ku yanke ƙauna daga rahmar Allah. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Duk wani abin da mutum yayi, in dai ya tuba ga Allah, Allah zai masa gafara, in dai tsakanin shi da Allah ne. In kuma tsakanin shi da mutane ne, kaga akwai haƙƙin mutum. Saboda haka yanzu sahabi ya bawa daga cikin bayin Allah ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ga abin da yayi. Kaga wannan yana nuna ran shi na da imanin shi na nan da ƙarfi, kuma zuciyar shi tana da rai. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kauda kai kamar bai san magana. Sai bawan Allah nan ya ƙara juyowa ya ce, ya Rasulullahi, ga fa abin da na yi, a tsarkake ni. Har sai da ya faɗa sau huɗu. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce, kana da hauka ne? Ce babu hauka tare da ni. A'a, kana da aure? Eh. Sai manzo Allah sallallahu ya ba da umarni a je a jefe shi. Da irin su abin nan Ma'iz da matan nan Ghamidiyya, duka ya tabbata manzo Allah sallallahu ya ba da umarni a jefe su. Shi yasa al-Imam Ibn Qudama rahimahullah yake cewa al'umma ta yi ittifaki da ijma'i akan cewa wanda yake aikin alfasha, wanda ya aure, a jefe shi. Ba wanda ya saba akan wannan sai khawarij. Khawarijawa su ne suka tafi akan wata fahimta wacce ba daidai ba. Babban sako a nan, ‘yan uwa, mu gane girman wannan aikin, mu gane cewa Allah yana son mu ne da alkhairi, yana so ya kare martabanmu da mutuncinmu.
Shi yasa aka ce kar kai kaza, kar kai kaza, kar kai kaza. Ana so idan ka fito, ka fito cikin tsarki, kai rayuwa cikin tsarki, ka samar da 'ya'ya tsarkaka waɗanda za su bauta ma Allah, su zama abin alfahari a cikin al'umma. Wanda idan aka bar babin zina a buɗe ko ƙofar a buɗe, to ba yadda za a yi a samu abin da ake so. Yana daga cikin abin da ya kamata a faɗa ma mutane in ana magana akan haddi shine har a zamanance yanzu ƙasashen da suke da constitutions da tsare-tsare, su ma da yawa suna gano cewa tsare-tsaren su fa suna da matsala. Akwai wasu abubuwan da ana yi ne amma ba haka ya kamata ba. Misali, za a ce misali America ko USA, za a ce duk mutumin da aka kama da laifi kaza misali, to haƙƙinsa ko haddinsa shine zai yi rayuwa har ƙarshen rayuwansa a kurkuku, babu kisa, life imprisonment ko yanda ake cewa. To abin mamaki, kamar a California sai su ce to bayan shekara 7 kana da damar ka zo ka magana ka ce ka yadda ka amince za ka gyara halinka, a yi maka afuwa, sai a fito da kai. Ko a New York sai a ce shekara 10. To abin tambaya, wanda ya kashe mahaifin wani, sai kawai bayan shekara 7 kuma ka gan shi ya zo yana rayuwa, ya za ka ji a zuciyarka? Kaga ba a yi solving equation ɗin yadda ya kamata ba, abin bai zai miƙe ba. Shi yasa wanda ya sanadiyar tafiyar da rayuwar wani, to shi ma bai cancanta ya rayu ba. Ka yi sanadiyar mutuwar wani, to me yasa za a bar mutum shi kuma ya rayu? Mun fahimta? Shi yasa tuntuni Larabawa suke cewa alqatlu anfalil qatl. Babu abin da yake kawo zaman lafiya a cikin al'umma kamar wanda ya yi a masa. Babu abin da yake sa mutane su samu darasi, kowa ya shiga taitayinsa, ya san in ya wuce igiya inda bai kamata ya wuce ba, za a yi masa abin da ba zai taya mai da hankali. Idan ya kasance ana zube haka, to babu shakka ba za a samu biyan buƙata ba. Wannan a taƙaice abubuwan da za a iya faɗa ma masu tada zaune tsaye kenan akan haddi, su ce shari'ar musulunci kaza kaza, ya za a bambance tsakanin wane da wane? A to duka wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adlan la mubaddila li kalimati wa man ahsanu min Allahi hukman liqaumin yuqinun. Ba wanda ya kai Allah subhanahu wataala iya hukunci, hukuncin da yake alkhairi gare mu, hukuncin da a cikinsa akwai tausaya mana, hukuncin da idan muka yi shi za mu samu kusanci zuwa ga Allah subhanahu wataala. Kuma duk babbar manufar a rayuwa, sallolin da muke yi, azumin nan da muke yi, ibadojin da muke yi, sadakar da muke yi, duk wani alkhairi kana yi ne, muna yi ne fa don mu samu yardar Allah, muna yi ne don mu samu kusanci zuwa ga Allah subhanahu wataala. Saboda haka duk abin da zai kawo mutum barazana a wannan babu, to yayi ƙoƙari ya kautar da shi akan hanyar ka ta komawa ga Allah subhanahu wataala. Yi ƙoƙari kar ka bar wani abu ya zo ya hana ka yin abin da Allah subhanahu wataala yake so kuma ya yarda da shi. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya datar da mu zuwa ga alkhairan duniya da lahira, ya jibinci al'amarinmu, ya ba mu ikon kyakkyawar tuba da komawa ga Allah subhanahu wataala. Kullum ina ƙara maimaita mana, duk sanda aka yi magana akan wani abu da yake faruwa a cikin al'umma, kada mutum ya riƙa tuno wane da wane, ka riƙa tuno da kanka. Yadda muke mu riƙa tuno wane da wane, shi yasa ba mu cika gyarawa ba. Ni in na yi magana in tuno da kaina, kai ma haka, kai ma haka. Ba laifi ba ne din laifi shine mutum ya ci gaba da yin abu bayan ya gane ba daidai ba ne. Amma daga yau idan mutum ya canza, shi kenan, sai Allah ya buɗe masa new page a rayuwa. Sahabban manzo Allah sallallahu alaihi, wasu daga cikin su ba abin da ba su yi ba a rayuwa kafin zuwan musulunci, amma da suka musulunci ya zo, suka samu, suka yi kyakkyawar tuba, suka koma ga Allah, sai ya zama na sun fi kowa daraja a bayan ƙasa. Shi yasa ba daidai ba ne aibata wani da abin da ya faru da. A'a, wane da ai yana kaza, babu wannan, mutane ba su da kirki, ba daidai ba ne abin da muke. Wane ai da yana kaza, da ta wuce, babu ita. Kai mu'amala da mutane bisa adalci, bisa abin da suke yi a zahiri. Kada ka riƙa bankaɗe-bankaɗe da bincike-bincike na personal rayuwar mutane.
Kai ma a ƙasanka in za a ɗaga, za a ga aibobi, za a ga abin da yake ba daidai ba. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك ومن النار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنا نسألك عيشا قارا ورزقا دارا وعملا بارا. اللهم إنا نعوذ بك أن نقول زورا أو نغشى فجورا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم احفظنا بالإسلام قائمين، واحفظنا بالإسلام قاعدين، واحفظنا بالإسلام راقدين، ولا تشمت بنا الأعداء ولا الحاسدين. يا سميع يا قريب يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، إنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. لك الحمد على ما قضيت ولك الشكر على ما أعطيت. نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعلها الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا، واجعل اللهم الجنة هي دارنا وقرارنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والفوز بالجنة والفوز بالجنة والنجاة من النار. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم إنا نسألك من كل هم فرجا، ومن كل ضيق مخرجا، ومن كل بلاء عافية. يا سميع يا قريب يا ذا الجلال والإكرام. ربنا نسألك حسن الخاتمة. اللهم اختم لنا بخير واجعل عواقب أمورنا إلى خير. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك من النار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم احفظنا من كيد الكائدين وحقد الحاقدين وظلم الظالمين وبغي الباغين وعدوان المعتدين وسحر الساحرين وشعوذة المشعوذين. يا سميع يا قريب يا رب العالمين. اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا، ونعوذ بعظمتك اللهم أن نغتال من تحتنا. اللهم اجعلنا يوم الفزع الأكبر من الآمنين، ويوم يقوم الأشهاد من الناجين، وارزقنا مرافقة حبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم في أعلى جنان الخلد، وارزقنا شربة روية من يده الشريفة لا نظمأ بعدها أبدا. يا سميع يا قريب يا ذا الجلال والإكرام. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم أنت الأول فليس قبلك شيء، وأنت الآخر فليس بعدك شيء، وأنت الظاهر فليس فوقك شيء، وأنت الباطن فليس دونك شيء، وأنت على كل شيء قدير. أنت الفرد لا شريك لك، وأنت الأحد لا ند لك. أنت إلهنا وملاذنا وسيدنا ومولانا. أنت فالق الحب والنوى، أنت الذي تجير ولا يجار عليك. أنت ربنا وخالقنا، نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك من النار. اللهم ارزقنا جودك وفضلك وإحسانك يا كريم. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka masu tsarki da sifofinka masu daraja, ka yadda da mu, ka yadda da ayyukanmu. Ya Allah, kamar yadda ka haɗa mu a wannan masallaci mai albarka, ka haɗa mu gaba ɗaya aljannar firdausi. Ya Allah, mu masu zunubai ne ƙanana da manya, zunubai sun kewaye mu gabas da yamma, kudu da arewa. Ya Allah, ka ‘yanta mu daga zunubanmu. Ya Allah, kai mana gafara. Ya Allah, kai mana gafara. Ya Allah, kai mana gafara. Ya Allah, duk wani alkhairi da duk wata albarka da kake saukarwa a wannan wata mai albarka, Allah ka ba mu babban rabo. Ya Allah, duk wata kariya daga duk wata fitina ko wani sharri da kake kare bayinka a wannan wata mai albarka, Allah ka kare mu. Ya Allah, ga mu mun haɗu a ɗaya daga cikin masallatanka, ba abin da ya haɗa mu sai ƙoƙarin fahimtar littafinka. Ka yi alkawari cewa duk sanda bayinka suka haɗu a masallaci suna ƙoƙarin fahimtar ayoyin littafinka, za ka yi musu rahama, za ka lulluɓe su da yardarka, sannan za ka ambace su a fadarka mai daraja. Ya Allah, ka yadda da mu, ka lulluɓe mu da rahamarka, ka ambace mu a fadarka mai daraja. Ya Allah, kowa daga cikin mu a cikin zuciyarsa yana da wata buƙata ta musamman. Ya Allah, kai ne masanin buƙatar kowa a cikin mu. Ya Allah, ka biya mu kowa bukatarsa. Ya Allah, kowa daga cikin mu yana da wata damuwa ta musamman. Ya Allah, ka yaye ma kowa damuwarsa. Ya Allah, abin da muke roƙo a wajenka, mu ne mabukata, kai baka bukatarsa. Kowa yana buƙatar komai a wajenka, kai kuma baka buƙatar komai a wajen kowa. Ya Allah, mulkinka ya kai mulki, ikonka ya kai iko, buwayarka ta kai buwaya, ƙasaitarka ta kai ƙasaita.
Ya Allah, duk abin da ka so shi yake faruwa. Ya Allah, muna roƙonka ka yadda da mu, ka yadda da ayyukanmu. Ya Allah, ka yanta mu daga wuta a wannan wata mai albarka. Ya Allah, ka azurta mu da ƙauna da san abin da kake so ka yadda da shi. Ya Allah, ka kare mu da mu da zuri'ar mu gaba ɗaya daga aikata duk abin da yake baka so. Ya Allah, ka raya mu rayuwa mai kyau. Idan ka tashi karɓar rayuwar mu, ka karɓe mu a hali mafi kyau. Ya Allah, ka azurta mu da samun aljanna ba don halin mu ba, ba don ayyukan mu ba. Ya Allah, ka kare mu daga wuta don fatan mu da jikin mu ba za su iya haƙuri akan azabar wuta ba. Ya Allah, muna roƙonka ka dawo da aminci a cikin garuruwanmu da ƙasarmu. Ya Allah, ka dawo da aminci a cikin garuruwanmu, ka ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Ya Allah, jagororinmu ka taimake su, ka ba su nasara, ka fuskantar da zukatansu zuwa ga abin da kake so ka yarda da shi. Kai riƙo da hannunsu zuwa kyautata ma al'umma, kai riƙo da hannunsu zuwa aikata abin da zai faranta ma al'umma, ka ba su nasara da taimako da agaji, ka kare su daga sharrin masharranta da inda suke. Ya Allah, ka karɓa mana. Ya Allah, ka karɓi azuminmu. Ya Allah, ka karɓi sadakarmu, ka karɓi addu'o'inmu, ka karɓi sallarmu. Ya Allah, muna roƙonka. Ya Allah, muna roƙonka ka dacar da mu zuwa ga alkhairan duniya da lahira. Ya Allah, ka saka ma iyayenmu da alkhairi, waɗanda suka riga mu gidan gaskiya daga cikin su, ka yalwata musu kabarinsu, waɗanda suke da rai kuma ka ba mu ikon kyautata musu. Ya Allah, muna roƙonka ka azurta mu da zuri'a ta alkhairi wacce za ta zama abin alfahari ga al'umma. Ya Allah, ka kare zuri'ar mu daga bin tafarkin shaiɗan, ka azurta mu da 'ya'ya masu cikakken tauhidi, masu bauta maka, wanda za su tsaida sallah. Ya Allah, ya Allah, muna roƙonka ka datar da mu zuwa ga duk wani alkhairi, ka ba mu alkhairi fiye da yadda muke roƙonka, ka kare mu daga sharri fiye da yadda muke roƙonka. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم، واغفر لنا ولآبائنا ولجميع المسلمين. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.